سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwana da ke kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, ina gaishe mu gaisuwa ta Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma makasudin waɗannan takaitattun kalmomi shine jajanta wa junanmu da kuma addu'a ta musamman ga babanmu, malaminmu, jagoranmu, shugabanmu, Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Ahmad Ibrahim Bamba, Dr. Ahmad BUK, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe shi a yau wannan Juma'a wadda ta yi daidai da 4 ga watan Jumada Saniya na wannan shekara ta 1443, wadda hakan ya zo daidai da 7 ga watan 1, 2021. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi baƙuncin malam. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa malam ya tafi a sa'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa kurakuransa. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, rayuwar malam da ta ƙare gaba ɗaya a cikin gwagwarmaya, ta ƙare a tafarkin karatu da karantarwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan jihadi da ya yi, wannan gwagwarmaya da ya yi, wannan sadaukarwa da ya yi, wannan ilmantarwa da tarbiyyantarwa da ya yi, muna roƙon Allah ya sa su zama fansa a gare shi, da ma sauran iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ji kansu, muna kuma roƙon Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa. Babu shakka rashin malami, uba, jagora, shugaba irin Dr. Ahmad BUK, hakika tabbas abin takaici ne. Hakika tabbas rashin uba, jagora, malami irin Dr. Ahmad BUK, babu shakka abu ne mai kada zuciya, abu ne mai girgizawa, musamman ma ga ire-ire na ɗaliban ilimi. Babu shakka zukata sun kaɗu, kuma idanduna sun zubar da hawaye da jin labarin wannan gagarumin rashi na wannan uba jagora Dr. Ahmad BUK. Amma ba abin da za mu faɗi sai abin da Ubangijinmu Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yayin rasuwar ɗansa Ibrahim cewa innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Zuciya idan aka samu rashi irin wannan takan yin baƙin ciki, ido yakan malalar da hawaye idan rashi irin wannan ya faru. Sai dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu masa addu'a domin Allah da ya karɓe shi ya fi mu sansa. Fatar mu Allah ya karɓi bakuncinsa. Kuma abin da muka gani ko abin da ya faru a janazar malam, wannan shi ne irin abin da dukkan wani mumini, dukkan wani salihin bawa irin wannan yake fata. Na farko dai, dakta ya mutu a fagen gwagwarmaya, ya rasu a fagen daga.
Wannan abin da ake kai, cikin taufiki na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ba a sauka a kansa ba, ba a ja da baya a kansa ba har rayuwar ta ƙare. Wanda wannan shine abin da dukkan wani mai da'awa na sunna yake fata. Wannan tafarkin da ake kai na gwagwarmaya, wannan kira da ake zuwa ga Allah, a mutu a wannan hanyar, a tafi a wannan hanyar. To dakta, cikin taufiƙin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, wannan hanyar da ake kanta an tafi a kanta, ba a ja da baya ba, ba a yi ƙasa a gwiwa ba. To wannan ko shakka babu nasara ce, nasara ce babba a rayuwar dukkan wani mai gwagwarmaya, a rayuwar dukkan wani mai kira zuwa ga Allah. Sa'an nan abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dakta a wannan rana mai girma, ranar Juma'a, wanda daren Juma'a da yinin Juma'a dukkan waɗanda suka tafi suka rasu suna musulmi masu kaɗaita Allah, a daren Juma'a ko a yinin Juma'a ana kyautata musu zato na dacewa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya dakta daga cikin waɗanda suka yi sa'ar tafiya. Sa'an nan baya ga haka, irin abin da aka gani na janazar dakta, ko shakka babu wannan abu ne da yake faranta rai, domin dukkan wani mumini abin da yake fata kenan, ka rasu ka samu kyakkyawar shaida. Imamul Bukhari da Muslim sun rawaici hadisi daga Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda. Sahabbai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai aka wuce da janaza. Sai mutane suka yi ta faɗin alkhairi akan wannan gawa: kai, ai mutumin kirki ne, kai, ai salihin bawa ne, ai ba shi da matsala. Bayan wani lokaci sai aka zo aka wuce, sai manzo Allah ya ce wajabat, ta wajaba. Sai aka zo aka wuce da wata janaza, sai mutane suka yi ta faɗin maganganu: kai, ai wannan ba da kirki, ai wannan mugun bawa ne, ai kaza kaza. Aka yi ta faɗin maganganu marasa kyau, marasa daɗi a kansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wajabat. Sai Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ɗazu gawar da aka wuce da ita mutane suka fafaɗi alkhairi, ka ce wajabat. Wannan ma da aka zo aka wuce da ita ta yanzu mutane suka fafaɗi sharri a kanta, ka ce wajabat. Menene ma wajaba? Menene ya wajaba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce haza asnaitum alaihi khairan fa wajabat lahu aljanna, wa haza zakartum alaihi sharran fa wajabat lahu nar. Wannan kun faɗi alkhairi a kansa, kun yabe shi, kun faɗi kyawawan halayensa da ɗabi'unsa da kyawawan ayyukansa, to wannan sai sa aljanna ta wajaba a kansa, sai aljanna ta wajaba a gare shi. Wannan kuma an wuce da gawarsa, kun faɗi sharri a kansa, kun faɗi miyagun ayyukansa, shi ma sai wuta ta wajaba a kansa. Antum shuhada'ullahi alal ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sahabbai ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Da haka duk wanda kuka yabe shi, kuka faɗi alkhairi a kansa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mu'amalance shi da wannan kyakkyawar shaidar da kuka bashi. Haka kuma wanda kuka bashi mummunar shaida, kuka faɗi sharri a kansa, sai wannan ya bi shi, sai wuta ta tabbata a gare shi. To dakta ya samu abin da ake buƙata na kyakkyawar shaida. Ba za ka ji mai faɗin wata mummunar kalma akan dakta ba, yabo ake yi da fatar alkhairi. To ana gane mutanen kirki da wannan, kamar yadda Imamu Ahmad ya kalubalanci manya-manyan a magautan zamaninsa cikin Mu'tazilawa da sauran masu miyagun aƙidu, kamar yadda al'imamu Dara Kutuni ya rawaita daga gare shi, ya ce kulu li ahlil biɗa bainana wa bainahumul jana'is. A gaya ma masu waɗannan miyagun aƙidun, masu bin tafarkin bidi'o'i, tsakaninmu da su janaza ce, ma'ana janaza za ta bambanta tsakaninmu da su. Kuma wannan shine abin da ya faru.
Akan shi kansa al'imamu Ahmad ibn Hanbal. A tarihin Bagadada ba a taɓa ganin wata janaza irin ta Imamu Ahmad ba, tare da irin wato matsin lamba da ya sha a zamaninsa, tare da ƙawanya da masu miyagun aƙidu suka yi wa Imamu Ahmad, yadda suke yaƙarsa, suke ƙoƙarin ɓata shi ta kowane hali. Amma lokacin da ya rasu, da su masu yi masa sharri da masu yi mar ƙazafi da masu ƙoƙarin ganin ƙarshensa da sauran masoya, haka aka haɗu ake alhinin rabuwa da shi, haka aka haɗu ake faɗin alkhairansa, haka aka haɗu ake masa addu'o'i na alkhairi, aka raka shi makwancinsa. Haka kuma Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, tare da cewa ya rasu a kurkuku, haka aka cakudu da masoya da maƙiya, da waɗanda aƙida ta yi daidai da wanda aƙida ta saba, aka yi ta faɗin alkhairai a kansa, aka yi ta masa addu'o'i, aka raka shi makwancinsa. To wannan magana ta Imamu Ahmad haka take. Akan gane mutanen kirki a wajen janaza, kamar yadda muka gani a yau akan Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Mun ga wannan a kansa a fili a birnin Kano. Ba inda za ka shiga face yabansa ake, face faɗin alkhairansa ake. Sannan wajen janazar dakta kowa da kowa ya zo, da waɗanda suke ɗalibai ne, masoya, makusanta, waɗanda ake tare da su a harkar gwagwarmaya da da'awa da karatu da karantarwa, da kuma waɗanda suke mukhalifun ne, akwai saɓani tsakani na aƙida. Haka aka haɗu, babu ɗan izala, babu ɗan ɗariƙa, ba batijjane, ba baƙadire, ba ba izale ko ba salafi, haka aka haɗu a wajen janazar dakta. To da wannan ake gane managartan bayi, wanda su dama kira suka yi tsantsa zuwa ga Allah. Saboda haka wannan tashar ta Allah ita ce za ta haɗo kowa da kowa bayan sun bar duniya. Ka ji kowa yana faɗin alkhairi a kansu, wanda yake maƙiyinsu ne ma sai a matsa bakinsa, ka ji yana tultulo maganganu na yabo, yana zazzago addu'o'i, yana cewa Allah ya sa sun huta. To irin wannan ƙarshen kowa yake fatar yayi. Babu shakka dakta ya cika a matsayin malami, kuma dakta ya cika a matsayin mai da'awa. Ni a matsayina na ɗalibin ilimi, babu wani malami da na sani a duniya nake bibiyarsa face na dace da shi a wasu abubuwa, na kuma saba da shi a wasu abubuwa, sai dakta. Wallahi azim ban taɓa saɓani da dakta, ban taɓa saɓani da dakta a usul ko a furu ba. Babu wani abu da kasan dakta ya tafi a kai na usul ko na furu face na dace da shi a kai. Shi kaɗai ne malami a duniya wanda ban taɓa saɓani da shi ba. Na ji ya faɗo wani abu, in ji wannan ya tafi a kai, ni ban tafi a kai ba, sai dakta shi shi kaɗai. Dr. Ahmad Ibrahim Biyuke, wallahi azim ban taɓa saɓani da shi a usul ko a furu ba. Duk abin da ka san ya tafi a kai, ni ma ina kai. Saboda haka mun ji rashin nan, kuma ya girgiza mu, kuma muna fatar Allah ya karɓi baƙuncinsa. Kuma irin wannan ƙarshen shi muke fatar Allah ya azurta mu da shi. Haka ake gane mutanen ƙwarai yayin da suka bar duniya. Ka ji kowa da wanda ya yi daidai da su, ya dace da su a aƙida, da wanda ya saba da su a aƙida, da wanda ya dace da su a mazhaba, da wanda ya saba da su a mazhaba, kaga kowa yana faɗin alkhairi a kansu. Saboda ba abin da suka sa a gaba sai gaskiya. Duk wanda yake bibiyar dakta, to babu abin da ya sa a gaba sai gaskiya. Wa zaka indi anna haqqal haqqi muqaddamun ala huquqil khalqi. Dakta gaskiya ce kawai a gabansa. In ta bayyana kuma, la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi, zai bayyana wannan gaskiya. Wanda abinda muke cewa shine, wa hakaza falyakun da'i, wa hakaza falyakun al-alimur rabbani. Haka ya kamata malami na Allah ya kasance, haka ya kamata mai kira zuwa ga Allah ya kasance, ya zanto gaskiya ce kawai a gabansa. In wannan gaskiya ta bayyana, to baya tsoron zargin mai zargi wajen bayyana ta. To ko in ka san Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, wallahi wannan shine dakta, babu komai a gabansa illa gaskiya. In ya fahimci wannan gaskiyar kuma, to sai ya bayyana ta ta ko halin kaka. Saboda haka irin wannan tafarki na dakta shi muke kai, kuma shi muke fatar mu rayu a kai.
Kuma shi muke fatar Allah ya karɓe mu a kansa. Irin wannan ƙarshe shi muke fatar Allah ya azurta mu da shi. Irin wato tagomashin da dakta ya samu, shi muke fatar mu samu bayan mun bar duniya. Ka rasu, kowa ya yabe ka, kowa ya faɗi alkhairi a kanka, saboda baka faɗi komai akan kowa ba sai gaskiya, sai iya abin da ka fahimta daga zancen Allah, sai iya abin da ka fahimta daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai iya abin da ka fahimta daga maganganun magabata. Wannan shine tafarkin da dakta yake kansa. Ko a baya bayan nan an gaggani, an jijji maganganun dakta. Dakta duk inda masu wuce iyaka suke baya tare da su. Duk inda 'yan sharholiya suke, 'yan salalabuwa, 'yan sakaci, 'yan wasa da addini, baya tare da su. Dakta yana nan tsaka tsaki, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. To dakta yana nan a tsakiya, baya tare da wuce iyakan masu iyaka, masu wuce iyaka, sannan kuma baya tare da sakaci da salalabuwar masu sakaci da salalabuwa. Saboda haka wannan shine tafarki na ƙwarai, shine tafarki na kirki. Da haka wato shi yasa dakta ba shi da wata jama'a wanda za a ce wannan ita ce jama'arsa da ya makale da ita, duk inda ta karkata nan zai karkata. Dakta yana tare ne da gaskiya, duk inda gaskiya take a nan za ka same shi. Saboda haka lallai ko shakka babu wannan tafarkin na dakta shine tafarkin da ya kamata duk musulmi ya kasance a kansa, ya zanto abin da kake nema shine gaskiya. Ko da abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, ko da a watan maulidin nan da ya wuce, an jijji maganganun dakta wanda zaka ga maganganu ne na tsaka-tsaki wanda babu zurfafawa, babu wuce iyaka a kansu. Sannan ko abin da ya faru a baya-bayan nan wanda wasu masu tada zaune tsaye suka kawo maganganu na tada hargitsi akan batun iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kowa ya ji maganganun dakta akan wannan, wanda su ne maganganu irin na malamai na Allah, malaman kirki, malaman ƙwarai, malaman sunna. Wannan shine dama irin maganganunsu. Saboda haka ko shakka babu mun yi rashi, wanda kuma a matsayin dakta na ilimi, a matsayinsa na da'awa, a matsayin dakta na shekaru, da kuma yadda aka kare rayuwa cikin gwagwarmaya, babu shakka dukkan wata matsalar da dakta ya sa baki ya yi magana a kanta, to yakan kawo ƙarshen taburza, yakan kawo ƙarshen taƙaddama. Domin duk wanda aka ce mai dakta ya ce, to dole ya yi tiris, don ya san manya ne suke magana. Duk wanda aka ce mai dakta ya ce, to babu shakka bai isa ya zurfafa ba, dole ya yi wa bakinsa linzami. To rashin irin wannan ko shakka babu rashi ne na jagora, rashi ne na uba, rashi ne na shugaba. Da haka mun yi alhini, mun yi baƙin cikin wannan rashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa shi da ya tafi can ya fi masana. Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya sada shi da rahamarsa, Allah maɗaukakin sarki ya maye mana gurbinsa da mafi alkhairi. Muna roƙon Allah ya kyautata bayan dakta, Allah ya kyautata bayan dakta. Abin da dakta ya yi gwagwarmaya, abin da ya yada na ilimi, abin da ya yada na da'awa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ya amfane shi. Allah maɗaukakin sarki ya sa masa a mizanin kyawawan ayyukansa. Allah ya ji kan dakta, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya kyautata namu zuwan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kan sauran malamanmu na sunna da suka rigaye mu gidan gaskiya, tun daga wato na farkon su har zuwa na ƙarshen su. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi bakuncin su, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kyautata namu zuwan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.